بسم الله الرحمن الرحيم.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin baiwa, mai kowa mai komai, jalla jalaluhu, ubangijin buwaya da ɗaukaka da cikar daraja da girma. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad, babba ɗan Abdullahi, farin jakada, wanda ba a yi naƙudan mutum ya shi ba, ba kuma za a yi ya shi ɗin ba, wanda Allah ya zaɓe shi ya ba shi mafi cikar shari'a domin al'umma ta san ga dalilin zuwanta duniya, don ta riƙe abin riko mai ƙarfi wanda babu kaucewa ko karewa ciki nasa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ya yi jihadi iya jihadi, ya iyar da saƙo yadda Allah yake so a iyar, wa nahnu ala zalika min shahidin. Bai bar koda tsuntsuwa mai fiffikawa a filin samaniya ba wanda akwai ilimi tattare da fiffika face ya gaya mana. Mu akan haka shaidu ne. Kuma wannan gaisuwa ta kai zuwa ga sahabbansa, mutanen kirki, gwaraza, waliyan Allah na gaskiya, musamman Abubakar da Umar Alfaruq da Uthman ma'abocin haske biyu da Ali baban Hassan da Husaini da dukkanin waɗanda ainihin suka yi wancan gwagwarmaya har zuwa tashin kiyama, da dukkanin sahabbai gaba ɗaya da waɗanda suka bi su da kyautatawa da kyautayi ila qiyamis sa'a. Ɗan uwa masu girma, tsoron Allah ne mafita cikin kowane abu. Taqwa ita ce duk abin da ka mallaka, in babu tsoron Allah ciki to abin ba zai je ko ina ba. Shi yasa bayan Allah magabata kullum roƙon Allah su, Allah ka tsarkake zuciyar ka ba mu taqwa, domin shine abin da shi ake zuwa gaban Ubangiji. Dan ya ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mafi girman ku gun Allah wanda ya fi ku tsoron Allah, ba wanda ya fi ku yawan dangi ko ƴaƴa ko dukiya ko ilimi ba shi ba ne abin la'akari. Wane ne al-atqa? Da aka suka ce al-akramiyya ma al-atqiyya, al-akramiyya ma al-atqiyya. Dan ya ce inna akramakum illa atqa, kenan idan kunta al-atqa fa huwa al-akram, fa anta al-akram. اللهم اجعلنا من الأتقياء، من الأتقياء والأنقياء والأوفياء والأصفياء حتى نكون من الأكرمين. ‘Yan uwa masu girma, huɗuba ta ɓangaren Larabci na yi magana ne kan abin da ya shafi wato fannin tafiyar da rayuwa, saboda rayuwar na da falle biyu ne, ɓarayi biyu. Falle na farko, wannan duniyar, yaya muka ci kasuwarta, yaya gwagwagwa ɗinmu a cikinta. Cin kasuwa ne, amma ƙirga riban ba a nan ba ne. Hannu na da yanayi biyu, ko dai ƙirga riba ko ƙirga ɗayan wanda ba masu muci. Allah ka kiyashe mu. To amma sukan ce ai hannun da ke ƙirga riba watan zai kuma ƙirga mai hasara. To mu Allah ka tsare mu da hasara. Ƙirga hasara in ta duniya ce ai mai sauƙi ce, ai kuɗin dirhama, amma ƙirga hasarar lahira, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Shi yasa rayuwar nan ka nemi lahira a duniya. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata, sai ce me? Wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma me? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Allahu akbar. Ka tashi ka nemi lahira cikin duniyar da ya baka. Shi yasa a karantarwar musulunci, duk wanda ce shi ba shi ba jin daɗi a duniya, to ya kuskure. Ka ji daɗi gwargwadon abin da shari'a ta ce ka ji daɗin. Ka hau mai kyau, ka sa mai kyau, ka ci mai kyau, amma za ka a cinye ka kai ma don za ka shiga kabari. Ka sa duk abin da za ka sa na halal, amma za a zare su ranar mutuwa, a barka da falle kawai guda uku, a sa ka a turbuɗe ka. Kwanta a duk gadon da kake so, duk irin da aka yi, amma gadon ka na haƙiƙa wato aljanadilu ne, gadon turbaya ne. Saboda haka magana ta ta ƙunshi abubuwa guda biyar ko shida wanda da su ne ake iya tafiyar da fannin mulki. Yan uwa masu girma, muhimmin al'amari ne ma'abuta ilimi su dinga magana akan abin da suke ake kira statecraft, ya ake tafiyar da mulki. Magabata sun yi rubuce-rubuce. Ibn Taymiyyah yana da rubutu a siyasar shar'iyya bainar ra'i war ra'iyya, haka at-turuq al-hukumiyya na al-majlis Ibn al-Qayyim. Manyan malamai sun magana akai. Siyasa tana da asali, Tana da jigo, tana da amfani. Amma ku lura, siyasa daban, ɗan siyasa kuma daban. Siyasa tana iya kasancewa siyasa tijariya, ko siyasa ibilisiya yahudiya, ko siyasa kabaliya, ko siyasa ismiya, ko siyasa imaniya. Cikin azuzuwan nan guda biyar, wanne muke so? Yau ta ƙarshe ma, siyasa ta imani. In tunatar da ku, a 1999, ko kun sani, gwagwarmayar tabbatar da shari'a, ai 'yan siyasa ne wanda muna kyautata musu zato, imani ya musu jagoranci cewa bari mu yi amfani da damar mu ta siyasa mu ɗabbaka shari'a. An yi haka, aka yi ta surutu a ƙasar nan, Kiristoci 'yan mishan suka yi ta ihu, Najeriya za a ƙona ta in za a yi shari'a. Ba ku za a yi wa, kayanmu ne. To amma kafiri kafiri ne kullum. Ko kwanan da aka zo da sukuk a Central Bank, kun sani, albankul markazi sun yi wannan surutu din. Me yana ku da sukuk? Mu muka san asabku almali a shari'ar almaliya, a Islamic finance, mu muka san me ake kira sab Islamic bond. Me yana ku na surutu akai? Nake cewa waɗannan yan uwa suka kaddamar da shari'a. Har ba zan manta ba, a wajejen 2000, gwamnatin Zamfara a lokacin, a cikin Bakura fara aikin shari'a, gwamnati ta ƙwace wani gidan sinima. Ni na san sinima dan an kira ni cikin masu wa'azi a lokacin. Sunan shi Rio Cinema a birnin Gusau. Suka ce ɗan shekara 40 haka ya taso ga sinima ɗin nan. Da yana cewa wannan sinima ya ɓata tarbiyyar 'ya'yan. Aka koyi misali, a'udhu billah, abubuwa marasa kyau da fyaɗe da fasadi har da kawalci. Kusan malamai sun ta huɗuba akan mimbari akan wannan haramun ne, amma huɗuban nan ta tsaya, babu canji. Amma da Allah ya kawo mai mulki wanda a zahiri manufarsa mai kyau ce, wa ma shahidna illa bima alimna, ya yi amfani da ainihin dama ta mulki ya ƙwace sinima ɗin, kuma ta zauna. Ashe abin da muke cewa, siyasa mai manufa, siyasa imaniya, wato ba ƙaramin alkhairi ba ne wajen canza munkari da kuma tabbatar da alkhairi. Amma sauran azuzuwa ɗin, wallahi amfanin su kaɗai ne, siyasa tijariya da sauransu, wannan classification da aka yi. To abubuwa guda biyar ke tabbatar da siyasa tana da amfani. Su ne magana a kai, ga kuma fassararsu. Na farko, dole siyasa mai manufa, in ka so ka ce siyasa mai manufa ko siyasa ta imani, domin ni in na ce siyasa ta imani, ina nufin musulmi kenan. To kila a iya samun ɗan siyasan ba musulmi ba ne, amma ya kamanta, sai ka ce siyasa mai manufa ke. Saboda shi imani kalma ce da ba dace ba da shi. Domin ka'idar Ubangiji sai da imani, ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. An shakka huwa. Siyasa imaniya ta farko, ko siyasa mai manufa, dole ne a samar da ilimi nagartacce tun daga mataki na tatata har zuwa mataki na ƙololuwa. Ai a tsarinmu a Najeriyance muna da tsarin 6-3-3, in ban manta ba, 4. Da kaga firamare a Kano, ai aji bakwai ne. Dan ina iya tuna mu ne kusan sahun ƙarshe na aji bakwai a Kano a primary school. Mu ne. Daga nan aka kulle ajin yin aji bakwai a Kano, aka koma 6-3-3 da kuma 4. To tsarin yana tafiya yadda ya kamata? Matsalar mu a ƙasa a taho da manufa mai kyau, amma ɗorewan abu da garawar. Yanzu ka ɗauki misali ko da NYSC daga wani ya kafa 1973, NYSC. Yi wa ƙasa, bautar ƙasa, a'a, astaghfirullah. Bauta ta Allah ce kaɗai, yi wa ƙasa hidima za ka ce. Kwaɓa ne da kwaniɓi ka ce bautar ƙasa. Mu kalmar bauta, kalmar tana da tsada ƙwarai da gaske. Ai ya kamata ki bauta miji, a'a, ki wa miji hidima. Bauta ka keɓe ta ga Allah shi kaɗai kawai.
Nake cewa manufar samar da hidimar ƙasa, abin na ɗorewa? Ya 'ya'yanmu suke fuskanta in suka je? Ana barin su da hijabin su? Ana uzura musu? Ana yi wake magana shi sai ga kusanto hidimar menene ma amfanin ta a yau misali, inda idan mu ci amfani ne, ai siyasa ce. Duk tsarin karatu na jami'a, tertiary institution, COEs, polytechnic, sauransu, akwai abu guda uku. Na farko, abin da ake kira wato karantarwa nagartacce, shine aikin manyan makarantu har ma ƙanana ɗin. Na biyu, research work, bincike, bahth ilmi akademi rasi, wanda babu wanki ciki, babu plagiarism, babu shi. Na uku kuma suka ce mai yin hidima ga al'ummar da wannan makarantar ke cikinta. Waɗannan su ne manufa uku. Misali, da kwashe in baka gyara, masu karantarwar sun ma kasance a kintse, sun san menene ma karantarwar? Nawa suka karanta education, the principle and practice of education, tun daga mataki na farko? Tun muna makarantar KTC, waɗannan darussa duk sun karantar da mu, alhamdulillah. Amma nawa ne abin ke ɗorewa? Alal misali, suna zuwa da wuri? Yaje-yajen aiki menene amfaninsa? Eto ke ma hukuma, me yasa biki cika naki alƙawarin ba in har haka ne? Misali, me yasa yawanci yajin aikin sai ka ji kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi, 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 kuɗi? Me dalili? Likitoci su yi kuɗi, a jami'a a yi kuɗi, daɗin talimai wasa yajin aiki. Alhamdulillah. Saboda haka, 'yan uwa masu girma, ilimi abu ne muhimmin gaske a gyara shi. Duk ƙasa in ta ci gaba da ilimi ne, na gaya muku ɗazu, idan tawatil biladu bi nuri ilmin fa'ajizu ahliha yamshi qadira. Idan ƙasa ta ƙoshi da ruwan ilimi, ƙasashe ɗan wannan ƙasar sai tafiya a doron ƙasa cikin izza da buwaya. Ilimi wannan abu ne muhimmi, na farko kenan. Na biyu, security, tsaro. Duk ƙasa idan babu tsaro, to za a samu tsoro. Ƙa'ida, in babu tsaro to tsoro zai zo. Amma tsaro a musulunci wallahi na tattare da bin Allah ne kawai. Duk tsaron da za ka yi, idan baka tsara dokar Allah ba, to sai janye tsaro ya barka da tsoro. Saboda haka tsaro na cikin tsare tsarin mai tsari, sai ya baka tsaro ya janye maka tsoro. Idan baka tsare tsarinsa ba, sai ya janye ainihin tsaro ya barka da tsoro. Je ka karanta wata aya cikin Al'an'am, ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin da shirka ba, waɗancananka suke da al'amn. Ka duba, sai ce lahumul amn, kamar ya mallaka musu. Kuma al'amnu, allamu alif lam lil ahad, wanda kuka sani din. Saboda haka duk hikimar mutum, idan bai tsara dokar Ubangiji ba, yana da wahala ya samu tsaro, sai a bar shi da tsoro. Yanzu mutum zai iya tafiya daga Banki, bodar ƙarshe tsakanin Najeriya da kamar Banki, je ka Banki, yankin Amchide, daga nan kana kallon Kamaru. Ka tafi Seme boda, kaga da iyaka zuwa iyaka. Ka tashi daga Kwangwalan nan kusa da Daura, tsakaninmu da Mata Mai a Nijar, ka tafi ainihin misali Cross River, an gane yankin da ke bakin boda da Equatorial Guinea, ka zagaye Najeriya ke. Ina tsaro? Wane ne zai iya tashi da daddare a mota ya tafi Abuja hankalinsa a kwance? Kwanakin baya muna jin da lokacin aikin haji, mun dan sayo abinci ne irin su Albaik, muka tafi da sautin ɗalibanmu da ke karatu a jami'a, sai muka samu ƙatoton fili don mu ci abinci bayan sallar lisha ne. Amma ga mutane kowa kusan da matarsa a wurin. Suka ce, "Malam, a nan za su zauna kusan har ma alfijir in ta kama, babu wani tsoro." Kai ba za ka kamanta wannan a ƙasar ku ba. Ɗaya daga cikin ɗalibanmu ya ce, "Malam, na ɗauki iyalina daga Madina za mu tafi ko Makka ne, kawai sai na ga wani ɗan jeji, sai na tsaya.
Kusan bayan magariba muna hutawa, daga ni sai ita. Sai jami'in tsaro zo ya ce, "Ku tashi daga nan, akwai kiyashi, kuɗan ƙarasa titi." Ce, "Allahu akbar, Najeriya Allah miki albarka." Kuma Allah ka ba wai ka ji ba, har ma ana musu gata ne na akwai kwari, kuje gaba. To tsaro muhimmin abu ne, yan uwa. Allah ka ba mu tsaro a cikin jininmu da dukiyarmu da wuraren ibadanmu. In babu tsaro, sallar ba za mu iya ta. Eh wallah. To idan muka samu tsaro, sai mu ƙara gode wa Allah, mu roki Allah ya tsare mana tsaron, kar mu kore tsaron kuma da sabon Allah. Biyu kenan. Na uku, daga cikin abin da ke tabbatar da siyasa nagartacciya ta imani, samar da aikin yi. Wannan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, saboda a lokacin da kake da ɗalibai da suke ta karatu, masha Allah, suna ta graduating, babu abin yi, to da matsala. Ko shakka ba, suna karin magana wai hannun da baya aiki to dandalin shedan ne. Al'ayadi mu'attala dakakin iblis. Idle hands are the devil's workshop, haka suke faɗi. To samar da aikin yi muhimmin abu ne, saboda wanda ke da abin yi ya shagala, ba zai bata lokaci kan abu misali. Haka abu ne muhimmi gwamnati sa ido akan wannan samar da aikin yi. Hukumar samar da aikin yi a ƙara sake nazari a kai, a tabbatar da aikin ya samu, a ƙirƙiri ayyuka. Tunda ana ta karatun nan, to a samu abin yi. Tunda karatun dan neman abinci ake yin sa, kai ka sani, na sani, sai dai ka shiga da ikhlasi, sai kuma Allah ya gyara maka komai. To a samu aikin yi, kuma aka tashi ba da aiki, a kai aiki inda ya kamata. Kada wanda ya karanta ciwon ƙwaƙwalwa a ba shi kula tattalin arziki, ba daidai ba ne. Kada wanda ya koyi riƙe alli a aji, wanda shine mafi muhimmancin abu a rayuwa ko masha Allah malami, a je a bashi harkar nuclear, ba harkar sa bace. Ya zama wusida al'amru ila ghairi min ahlihi, an kai abu zuwa ga wanda bai dace ba. Ƙasashen da suka ci gaba su haka, komai aka kai inda ya kamata ne. Specialization ba ƙarya ba ne. Na huɗu, samar da abinci, saboda ruwan ciki kan ja na rijiya. Ƙur'ani ma mai girma cewa allazi at'amahum min ju'in, ya ba su abinci daga yunwa. Ashe idan babu abin da za a ci, ba za a iya aiki ba. Me yasa aka ce in aka zo da al'asha ga kuma al'isha, a fara da al'asha, a fara cin abinci? Bayan da wasu ke faɗa kamar da na faɗa a baya ba, ci na gaba da sallah, la kalla. Saboda ka samar da abinci abu ne muhimmi a rayuwa. Amerika da kuke gai da sauransu misali, masu takama da wayewa, kusan su ne kan gaba in ka ce wajen noma a wani ɓangare na rayuwa. Na je garin da sukutun da guda, sunan garin kenan Farmington, Farmington a Pennsylvania. Babu komai sai noma kawai. Kuma suka ce wallahi malam, manomi a nan yana da darajar da shugaban kasa kusan ba shi da ita. Za ka shi da mota tun tana 1980 ita yake hawa, ba shi da sabon mota. Amma shi takamarsa ai ƙasa tana mirginawa, tana juyawa ne don ina ciyar da ita. Yana taimako da agaji. Manoma na samun agaji a yau a ƙasar. Kwanakin baya an ce an fito da wani refund, za a ba da noman shinkafa, za a ba da tallafi. Jama'a suka fito da yawa, kuma sai aka ce akwai riba ciki. Riba kamar ya na ɗauka in za a ba da wannan taimakon, za a kalli bukatan kowane yanki ne. Mu muka ce ba masu mu 'yan Najeriya ne, muna da haƙƙi cikin dukiyar masu so a ba su, amma a yi mana kuɗin goro gaba ɗaya, ko karɓa ko bari. Haƙƙi na an danne min kenan, kasancewa ta ɗan ƙasa, aban wa jaddan wa kabiran wa kabir. Saboda noma muhimmin abu ne. Da noman nan zaka iske mutumin kawai ya biya kuɗin aikin haji. Akwai wanda ya ce, "Malam, abin da ni kashe," mutumin Zamfara ne, amma ka kwanan nan, "abin da ni bayar mallam miliyan 1," ya dinga da dawa na basuwa 1,500,000, har da yanke na manta. Sai ni kawai ga ta isa ba da dawowa. Kaga ai wahala yayi, kuma yana jaddada wahalar noman da yi. Ina takin zamani? Ina takin gargajiya? In bincike ya tabbatar takin zamani ya kashe mana ƙasa, a koma gargajiya mana. Ina kashin shanunmu? Ina kashin Yani kajinmu ba su ba ne manuwa. To noma muhimmin abu ne. Ba na son na tsawaita akan ba ka san ba ku labarin wani fitaccen masanin noman alkama ba Amerika da ya dinga rusa kuka da ya taso daga Masar ya je har Gaidam. Ya ga ƙasa a kwance ba a noma, yake ta kuka. Ba wadan ya yi imani ba, yana ganin ga arziki a shimbiɗe amma uncultivated. Ba wadan imani ba ne, imanin kuɗi ne zai shigo amma ba san. Yan uwa, abu na biyar wanda yake dole ne na kowace hukuma, na ce da ku tsaro, ilimi nagartacce, aikin yi, abinci, na biyar samar da kiwon lafiya. Lafiya muhimmiyar aba ce. Waɗannan su ne muhimman abu guda biyar, su ne jigajigan siyasa mai manufa. Duk wanda zai shiga ya shiga da iya iyawarsa, ya zai samar da wannan ga al'ummarsa. Amma siyasar cika aljihu da dukiya wallahi ba ta ci, ba ta da amfani, yan uwa. Amma siyasar daba da zagi da cin mutunci da shiga rediyo ana ta abin da bai kamata ba, ba ɗabi'ar mu ba ne, ba mu taso mun ga wannan. Sam abu ne ba ko ba namu ba ne. Mu al'umma ce Muhammadiyya Fodawiyya, daular Shehu Dan Fodiyo ne, kuma ya yi jihadi, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Abu na shida in zan ƙara, yan uwa, yana daga cikin abin da ke taimaka ma siyasa mai manufa samar da abin da ake kira infrastructural facilities, kayan more rayuwa, al'adawatu tarfihiyya, hanya ta kasance mai kyau, infrastructure ce. Amma yau kana tuka mota, lokacin da za ka haɗu da rami wallahi baka sani da ka taka burki sai ka nutse, sai halaka, sai mutuwa. Wannan masu mulki ku sani, wannan amana ce a wuyan. Dan mace-macen da ake yi, wallahi rashin kyan hanya na da kaso mai tsoka. Kuma ku masu amfani da hanya kuma ku kiyaye. Akwai jami'an road safety suna taimakawa da shawarwari a kiyaye. Wani zaka iske kila saboda ƙuruciya, mota sabuwar hanya, hanya ga ta nan fetal, sai dinga gudu wanda bai kamata ba misali. Samar da ruwan sha abu ne muhimmi. Don an samar da ruwan sha, mu kuma biya kuɗin ruwa, wajibi ne. Gwamnati ta yi, kai ma kai ka biya naka haƙƙi. Samar da wuta, lantarki ya yi ƙarfi. Sai ka shekara 10 a Saudiya ba ɗauke wuta ba. Yau ka tafi da nisa, je ka Ghana, je ka Togo, je ka kaza kaza. Me hana mu mutu musu kasan kuma zai yi. Ko da an ce harkar wuta an mayar kasuwanci, an miƙa ma kamfani KEDCO da sauransu, to kuma abota kamfanin wutan KEDCO da sauran yan uwa, to ku sa tsoron Allah, ku kawo bill ɗin wuta na gaskiya. Kai ma consumer ka yi gaskiya, domin su ma wahala suka yi, kuma wutan ka amfana da ita. In sun sa mita, to a kiyaye, kada abin da bai kamata ba. Domin idan kana gani ka sha, ka sha kawai, baka sha ba, lahira fada. Musan da wannan. Waɗannan abubuwa ne da gwamnati za ta yi, amma dole sai kowa ba da haɗin kansa. Ita ta yi daidai, jama'a kowa ya yi daidai. Wannan shine ruhin da ke wahalar da mu, muke ci gaba da shan wahalhalu. Ka yi magana, yani ka ce ainihin ba a maka daidai ba, kai ma in ka kalla kila ba ka yi daidai ba. Akwai buƙata don mu gyara halayenmu. Allah ka taimake mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين من الكافرين والمنافقين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر قلوبنا من النفاق يا رب العالمين. ونسألك يا رب العالمين أطلب من يا رب العالمين. ونسألك أن تبارك فينا جميعا وتجعلنا من عبادك الصالحين يا رب العالمين. اللهم تبنا إليك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلوا وسلموا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقوموا إلى صلاتكم.